Baiwar Allah ce mai zuwa ƙoƙarin neman ilimi, neman ilimi wanda ta taka tana kan fiffike na mala'iku. Hatta kifaye na ruwa suna roƙa mata Allah Maɗaukakin sarki, tana tafiya akan fuka-fukai na mala'iku. Amma ku je ku yi mata wannan aika-aika da wannan ta'addanci. Madalla da irin wannan mutuwa da kika yi, baiwar Allah, hani allaki da irin wannan abin da kika samu. Madalla da irin wannan kisan gilla da aka yi miki ke gare ki, da izinin Allah taki ta yi kyau, kuma da izinin Allah, Allah sai ya bi miki kadunki. Dukkanin waɗanda suka yi miki wannan aika-aika sai sun tozarta da izinin Allah. Dukkanin wanda yake da hannu a cikin wannan da kuma waɗanda suke mana wani ɗauke-ɗauke ba zai ga da kyau ba da izinin Allah. Lalle wannan al'umma tana buƙatar dawowa cikin hayyacinta. Da irin waɗannan mutane kuke tunanin wani zai fito a ce a ja gaba a yi zanga-zanga? A yi zanga-zanga a me? Su fara ta kansa. Al'ummar da bata san me ilimi mi ba, bata san menene karatu ba, bata san me wace ce ita ba, daba da jahilci da dabbanci shine mana yawa. Me muke so kuma mu gani? Lalle akwai sauran gyaran mu, lalle muna da aiki ja, lalle akwai aiki ja ƙwarai da gaske. Allah shige mana gaba. Allah mun tuba, Allah ka gafarce mu. La ilaha illallah.